أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمين ما سكلم ما سرارم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مدساك سادوا a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin tarihin makaranta Alkur'ani su 10 da rawayansu su 20, wanda muke gabatarwa a wannan gidan TV mai albarka, Albayan ZMF. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da za mu saurara a cikin waɗannan darussa. A yau muna Litinin 27 ga watan 11, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan 6, shekara ta 2022 miladiya. A darasin da ya gabata mun koro tarihin wato ƙari'i na uku, shine wato Abu Amr ibn al'ala al-Basri, sai lokaci wato ya halinsa, sai muka dakata. Kuma yanzu da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora inda muka aji. Ya ce wa kana Yunus ibn Habib an-Nahwi, Imam Yusuf ibn Habibin an-Nahwi, wato yana ya yana cewa law kana hunaka ahadun, da a ce akwai wani mutum ɗaya, yanbaghi an yu'khadha biqawlihi fi kulli shay'in lakana yanbaghi an yu'khadha biqawli Abi Amr ibn al-Ala. Wato yake cewa da yana yiwuwa wato a karɓi magana ga wani mutum, kowace irin magana, ba tare da an yi bincike ba, to da an karɓi maganar Abu Amr ibn al-Ala al-Basri saboda gaskiyarsa da kuma ainihin amanarsa. To amma ba wani mutum a duniya wanda za a ce duk abin da ya faɗa daidai ne, ba kuskure, za a karɓa ba bincike, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ke da wannan matsayi. To shi yasa ya ce laula, ba dan wato lauka na hunaka ahadun, da a ce akwai wani mutum da za a yi ma haka wanda ba annabi ba, to Abu Amr da ana iya masa haka. Amma wato cewa in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wato duk abin da ya faɗa wato haka yake. Yace nabiyun al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami, in ji mai Alburda. وقال ابن كثير في البداية والنهاية، إمام ابن كثير يا فدا أتكل التافنسا البداية والنهاية، واتو الشيخ إسماعيل ابن كثير من تفسير القرآن العظيم، يتي كان أبو عمرو، إمام أبو عمرو يا كسنتي علامة زمانه، wato mai yawan sani, malami mai yawan sani na zamaninsa. A zamaninsa ba wani malami kamar shi fil qira'ati, a cikin wato qira'a, wan nahwi, da kuma ilimin nahwu, wal fiqhi, da ilimin fiqh. Wa min kibaril ulama al amilin, kuma yana daga cikin manya-manyan malamai al'amilina masu aiki da iliminsu, domin ba ilimi ya fi muhimmanci ba wato fiye da aiki. Ana so an haɗa biyu, a ilimi kuma a yi aiki da shi. Wa kana idza dakhala shahru ramadana, idan watan Ramadana ya shigo, lam yatimma fihi baita shi'rin, wato bai cika wani baiti na waƙa kwata-kwata, zai aje duk abin da an waƙa, baya baiti ko ɗaya, hatta yansalakha, sai watan Ramadana ya fita. Innama kana yaqra'u alquran, wato ya kasance yana karatun Qur'ani ne kawai a cikin Ramadana, duk abin da an waƙa to baya ko baiti ɗaya. Wa qala Abu Ubaida, Imam Abu Ubaida ya ce kanat dafatiru Abi Amr, wato littattafan Abu Amr sun kasance mil abaitin, ciki da ɗaki, ila saƙafi, har zuwa rufi, ma'ana sun cika ɗaki fal saboda yawan bincikensa da yawan karatu da yake yi da nazari.
Thumma tanassaka, to daga ƙarshen rayuwarsa wato sai ya shiga cikin ibada gadan-gadan domin ya samu guzuri mai yawa na komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahraqaha, sai ya ƙona waɗannan littattafan gabaki ɗaya a waɗanda ya ajiye a ɗakinsa. Wa tafarraga lil ibada, sai ya kakkaɓu, ma'ana ya kakkaɓe komai, ya tunkari ibada, bautar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda samun guzuri na ibada na komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'ala ala nafsihi an yakhtima fi kulli thalath layalin, kuma ya ɗora ma kansa cewa duk bayan kwana 3 sai ya sauƙi alƙur'ani mai girma. Halin magabata kenan. Kai ɗan uwa, a kwana nawa kake sauka alƙur'ani? Ko da wata ɗaya ne ya kamata a ce kana sauka alƙur'ani. In ba ka iyawa duk ainihin sati-sati, to aƙalla duk wata ɗaya ka sauƙi alƙur'ani. In ma abin ya gagara, ko da dai a shekara ɗaya ko a cikin Ramadana ya kasance kana sauka alƙur'ani, amma kada ka zamo ka ƙaurace ma alƙur'ani, ba ka karatun alƙur'ani. Sai mai koyi da halin magabata. Wa rawa anhu alqira'ata ardan wa sama'an unasun la yuhsawna kathra, wato mutanen da ba su da iyaka saboda yawansu ba iya lissafe su a ce wane da wane, to sun rawaici ƙira'a gare shi ardan, wato sun karanta yana ji, wa sama'an, kuma ya karanta sun ji daga gare shi. Minhum, daga cikinsu akwai Abu Zaidin, shine Abu Zaid Sa'id Ibnu Ausin, wato Sa'id ibnu Ausin. Na'am. Wa Sallam ibnu Sulaiman at-Tawil, da kuma Sallam ibnu Sulaiman at-Tawil wanda yake dogo. Wa Sahal ibnu Yusuf, da Sahal dan Yusuf. Wa Shuja' ko Shaja' ibnu Abi Nasr al-Balkhi, da kuma Shuja' ibnu Nasr al-Balkhi. Wal Abbas ibn al-Fasl, da Abbas dan Fasl. Wa Abdullah ibn al-Mubarak, da Abdullah dan Mubarak. Wa Yahya ibn al-Mubarak, da Yahya shi ma dan Mubarak al-Yazidi. Wa Sibawaihi, da Imam Sibawaihi malamin nahwu wanda an riga an san shi. Wa Yunus ibn Habibin, da Yunus, wa Yunus ibn Habibin, da Yunus dan Habib, shaykha an-nuhat, wato malamai biyu na nahwu, shi Sibawaihi da Yunus, Imam Yunus. Wa akhadha anhu an-nahwa Yunus ibn Habibin, wato Imam Yunus ibn Habib ya karɓi nahwu, karatun nahwu ga shi Abu Amr. Wa Sibawaihi, hatta Imam Sibawaihi ya yi karatun ƙa'idodin nahwu ga Abu Amr. Wal Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, da Khalil ibn Ahmad al-Farahidi mai ibn Arudi wanda da yake mashhurin malami ne, ya shi ma ya yi karatu ga Abu Amr. Wa Yahya al-Yazidi, da Yahya al-Yazidi. أفاض على يحيى اليزيدي سيبه فأصبح بالعذب الفرات معللا، إن جاء الإمام الشاطبي. وأخذ عنه الأدب وغيره طائفة منه طائفة، واتو جماعة ديوا سنكر بي الأدب، شيني الأدب العربي، وغيره da kuma abun da ba adab ba, ma'ana sauran fannoni na larabci da ilmoma, wato an karɓa daga Abu Amr wasu jama'a da yawa. Minhum, daga cikinsu akwai Abu Ubaida, shine Abu Ubaida Mu'ammar ibn al-Muthanna, Mu'ammar ibn al-Muthanna, wal Asma'i, da Imam al-Asma'i, wa Mu'adh ibn Muslim, da Mu'adh dan Muslim an-Nahawi, malamin nahwu. Wa yarwi ba'd al-mu'arrikhin, ko wato sashin malaman tarihi ya yi ruwaya an Abi Amr, daga Abu Amr, annahu, cewa shi, qila lahu, an ce da shi, mata yahsunu bil mar'i an yata'allama, yaushe ne yake kyau ga ainihin malam, ga mutum ya koyi karatu, ma'ana yaushe ne ya kamata a ce mutum ya koyi karatu ya zamo abu mai kyau gare shi. Faqal, sai ya ce, ma damatil hayatu tahsunu bih, wato matuƙar rayuwa tana da kyau a cikinsa, a cikin jikinsa, to.
To yana da kyau ya koyi karatu. Ma'ana wai ilimi da rayuwa tare suke tafiya. Matukar za a ce mutum yana da kyau a ce raye yake, to shine zai kasance yana da kyau a ce ya nemi ilimi. Wa kana naqshu khatamihi, wato zanin ko rubutun zoben da ke hannunsa ga yanda yake. Wa in imru'un duniyahu akbaru hammihi, idan mutum duniyarsa ta kasance akbar hammihi, mafi girman abun da wato ya dame shi, duniya kawai ta dame shi, da tamassaka minha bi habli ghururi, wato da yayi riko da igiya ta ruduwa wato da duniyan nan, ma'ana ya riƙe abin da yake ruduwa ne kawai, ba tabbatacce ba ne. Saboda haka mutum ya kasance lahira ita ce a ainihin abun nufinsa, ita ce abun da ta dame shi. Shi yasa ga addu'a ake cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Mutum ya kasance abun da gayarsa shine lahira da neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an al-Akhfash, haka an karbo daga Imam al-Akhfash, qala, ya ce marra al-Hasan al-Basri, Imam al-Hasan al-Basri ya shuɗe bi Abi Amr, da Abu Amr, ma'ana ya shuɗe a gurin Abu Amr, wa halaqatuhu mutawafira, wato halƙarsa ta ilimi ta cika, mutane sun cika, ana ta karɓar ilimi ga ainihin Abu Amr. Wannasu akufun ala darsi, mutane sun duƙufa wato gurin darasinsa, kowa ya natsu ana karɓar darasi. Faƙal al-Hasan, sai Imam al-Hasan al-Basri ya ce: man hadha, wane ne wannan? Faƙalu, sai aka ce: Abu Amr, wannan shine ake kira Abu Amr al-Basri. Faƙal al-Hasan, sai Imam al-Hasan al-Basri ya ce: la ilaha illallah, ma'ana yana mamaki. Ya ce: kada ulama'u an yakunu arbaba, malamai sun kusa su kasance arbaban, ma'ana iyayen giji, wai saboda girmansu to sun kasance a girmama su kamar yadda ake girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala gurin ladabi. Ma'ana wai ba ana nufin sun kai ɗin ba, wai saboda girmansu to irin ladabin da ake musu da yadda ake taruwa a gurinsu, kai ka ce wasu alloli ne, alhali kuma ba allolin ba ne, su ma bayi ne. Wai ma'ana mubalaga ce, kai matuƙa ne a cikin mamakin abun da ya gani na darasin Abu Amr na ainihin jama'a da yawa. Shi yasa a malami idan bai taka tsantsan ba, ɗalibansa sai su kai shi su baro gurin girmama shi da ake yi, sai ɗauki martaba ta Ubangiji ya ɗora ma kansa, ana zuga shi har ya dinga ganin ma yana iya ba su arziki, ko ya dinga ganin yana iya yi musu wani abun da Allah subhanahu wata'ala bai kaddara musu ba. To duka wannan malamai ya kamata su yi taka tsantsan da irin wannan na yawan ɗalibai, sai mutum ya dinga wuce wuri. To wannan duka bayani ne wanda Imamu Hassan Basri ya yi. Shine Allah subhanahu wata'ala ke cewa: ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu arbaban li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Duk yadda kaga Allah ya baka jama'a, to kai tawadu'u, kada ka ɗauka cewa kai wani ne ko kuma har ka kai matsayi na annabin Allah ko haka kai kanka matsayin Allah subhanahu wata'ala, to kuma sai a samu jarabawa, Allah ya kare mu. ثم قال الحسن، سي إمام الحسن البصري يتي: كل عز لم يوطد بعلم فإلى ذل يؤول. Dukkan wani girma wanda ba a taka shi da ilimi ba, ba a taka wato girman wurin nemansa da ilimi ba, duk girman da ba ilimi ya baka shi ba, sanadiyar ilimi Allah ya baka wannan girma, fa ila zullin ya'ul, ƙarshe zai dawo ƙasƙanci. Ilimi wani kowane iri kuma, ko na duniya ko na addini, domin duk girman da ɗora kaza a yi saboda siyasa a zaɓe ka, ko saboda wani abu da kake da shi na kuɗi ko abin da ya kama da haka, to sifa ce arida da ta guje, shi kenan sai kaga an dawo kaskanci. Da yawa ɗan siyasa da yake ba ilimi yake ba da mulkin ba, zaɓe ake yi, da zaran tenuwa ɗin ta ƙare sai kaga mutum ya dawo ya tsiyace, ya dawo abin tausayi. Haka kuɗi da sun ƙare ko aka sace, sai kaga mutum ya dawo abin tausayi. Haka wani girma dai wanda ba na ilimi ba, amma ilimi har abada ba a ritaya, ba a tsufa, Kuma kullun matuƙar kana aiki da ilimin nan, sai abin da ya gaba Allah zai ƙara ma lafiya. Allah subhanahu wata'ala kuma zai sa kullun ka ƙara ɗaukaka saboda kana ƙaruwa a cikin ilimi da bincike. Saboda haka girma na ilimi shine girma tabbatacce, ita ce sifa lazima. Duk girman da ba na ilimi ba, to sifa ce arida, ana iya ganin ta yau, gobe kuma ta gushi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana ilimi mai yawa mai albarka. Wa an Sufyan ibn Uyayna, an karbo daga Sufyan ibn Uyayna, qala, ya ce: ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil manam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin bacci. Fa qultu lahu, sai nace da shi: ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qad ikhtalafat alayya alqira'at, wato qira'o'i sun riga sun rikice min, na rasa wace zan riƙa in dinga karatu da ita, abun yayi yawa, ga wannan, ga wannan, ga wannan. To ma'ana rikicewa din ba wai rikicewa ta ya rasa ganewa a ta ƙwarai ba, a'a, in yi ji wannan sai ya ji kama wannan tafi sauƙi, sai ya ji kama wannan tafi sauƙi, shi yake nufi insha Allah. Fa bi qira'ati man ta'muruni, da karatun wa kake foro na, qira'ar wa zan riƙe wadda zaka zaɓa min? Fa qala, sai ce: iqra bi qira'ati Abi Amr ibn al-Ala, to kai karatu da qira'ar Abu Amr ibn al-Ala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa masa ita a cikin bacci. Ba kuma zaɓinta yana nufin sauran ƙira'atu ɗin ba su inganta ba, ko ta fi su, ko in ka karanta da ita za ka fi samun lada ba. A wannan dai wani sharafi ne daban wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Abu Amr na har cewa an yi mahulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi karatu da karatunsa. Tun da dai kun ji tarihin Imamu Nafi'u ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa karatu a cikin bakinsa, ka kuma da ƙira'arsa. Saboda haka wannan ba yana nufin cewa wasu ƙira'o'in a ƙira'ar Imamu Abu Amrin ta fi su inganci, ko in ka karanta ta za ka fi samun lada ba. A'a, duk kowace ƙira'a ka karanta, wannan ladar da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da albishir cewa duk wanda ya karanta Alqur'ani a kowane harafi yana da lada 10, to kowace ƙira'a kai da ita za ka samu wannan lada, musamman ya zan kai da kyakkyawan niyya kuma ka karanta da haruffa da kyau. Allah ya samu dace. Ya ce wa tuwfiya Abu Amr, an karɓi ran Abu Amr, ya rasu, bil Kufa, a garin Kufa, sanata 54 wa mi'a, shekara ta wato 155 a hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala qawli akthar al mu'arrikhin, akan zancin mafi yawan malaman tarihi. Wa qad qaraba 90, yayi kusa ainihin ya shekara 90 a duniya. Qala Abu Amr al-Asdi, Abu Amr al-Asdi ya ce, ko al-Asadi ya ce, lamma ata na'yu Abi Amr, yayin da wafatin rasuwar Abu Amrin ta zo, ataitu auladahu, sai na zo ma iyalansa, li'u'azziyahum, dan in musu ta'ziyya. Fa bainama ana indahum, ina gurin su, idh aqbala Yunus ibn Habib, sai ga Yunus dan Habib ya zo. Fa qala, sai ya ce: nu'azzikum, muna yi muku ta'ziyya, wa nu'azzi anfusana, kuma muna yi kanmu ta'ziyya, fi man la nara shibhan lahu, wato a rasuwar rashin wanda ba mu ga kamarsa ba, wato lahu a akhar, ba mu ga wani na daban, ko akhirar zaman, wato wanda ba mu ga kamarsa ba a ƙarshen wannan zamani namu, ma'ana a zamanin da suke ciki a wannan lokacin. Ya ce muna muku ta'aziyya, muna mu kanmu ta'aziyya na rashin wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba gurin ilimi da tsoron Allah da zuhudu ba. Ya ce wallahi law qussima ilmu Abi Amr, da za a raba ilimin Abu Amr, wa zuhduhu, da kuma wato gudun duniyarsa, ala mi'ati insanin, akan mutum 100, a raba kowane a bashi nashi kaso, lakanu kulluhum ulama'a, da dukansu sun kasance malamai, zuhadan, kuma masu gudun duniya. Wallahi law ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lasarrahu ma huwa alaihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, to da abun da yake a kansa da ya burge shi, na koyar da Alkur'ani da gudun duniya da aiki da iliminsa da gaskiya da amana. Haka ake son kun mutum ya kasance ko da yaushe, ka kasance rayuwarka ka yi hasashin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawo duniya ya ganka a cikin wani yanayi, to baka jin kunya, baka shakku, baka jin tsoro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganka a wannan yanayi. To irin wannan ya kamata, wannan yanayin ya kamata ka kasance a ko da yaushe.
Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ganinka, kuma Allah shine ar-raqib, wato yana kula da kai, kuma gobe kiyama zai ma sakamako da abun da ka aikata a cikin rayuwarka. Wa ashharu man rawa qira'atahu, wato mafi shaharar wanda ya rawaito qira'arsa shine Hafs ad-Duri, Imam Hafs ad-Duri, da kuma na biyu Imam As-Susi, sai Imam As-Susi, wanda darasinmu na gaba insha Allah za mu ɗau kowane ɗaya daga cikin waɗannan ruwatu ɗin guda biyu ko rawayen guda biyu, a yi tarihinsu da kuma tarjumarsu. A ƙarshe kuma za mu karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani bayan mun gama tarihinsu, kowane da riwayarsa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladarsa, kurakuran mu Allah shi yafe mana. Wannan shine ƙarshen tarihin Abu Amr ibn al-Ala al-Basri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu rahma. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu koyi da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin ceton Alqur'ani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.